Bismillahir Rahmanir Rahim. Gidan aro kashi na 60. Abinka da ƙwararre ya yi ƙoƙari ya ga bai bar wata shaida wadda za ta bayyana shi a matsayin makashin Malika ba. Sai dai kuma na samu burbuɗin gilas na frame da ya faɗo ya fashe a lokacin da suke kokawa da Malika. Sannan akwai alamun sawun takalmi wanda ya manne a jikin tile ba tare da ya kula ba. Ya yi komai ne cikin gaggawa, sai ya nufi maɓoyarsa wanda ga dukkanin alamu bai da nisa da gidan Malika. Ya canza shigarsa, ya ƙona duk wasu abubuwan da ya amfani da su wajen kashe Malika. Amma fa ya mance bai ƙone wannan takalmin nasa ba, har ma ya ci gaba da saka shi. Wataƙila takalmin yana da muhimmanci ne a wajen shi sosai, kamar da yadda yau ya sako shi a ƙafafunsa. Gaba ɗaya suka zuba masa idanu, jin yadda yake aiki da tunani da iliminsa na bincike, yana fayyace masa hanyar da Yusuf ya bi ya kashe Malika, kamar yana wajen. Ma'azam ya ci gaba da faɗin, na kira Yusuf, na ji ko ya isa kwatancen da ya bani, amma sai ya ce min bai isa ba tukunna, hold up ya riƙe shi. Amma a yadda aka gyara hanyoyin garin nan, babu irin wannan hold up ɗin da zai hana Yusuf isa wajen Malika. Na yi amfani da lokaci, na yi lissafin mintunan da ya ɗauka kafin ya isa gidan Malika. Kamar yadda na ce muku, daga inda yake zuwa inda Malika take, ya ci a ce ya je gidan Malika ya dawo, amma sai ya ce min wai hold up ne ya riƙe shi, wanda hakan ya sa muka isa gidan Malika a tare. Bayan ya sauya shiga kenan, ya lalata duk wasu abubuwan da ya amfani da su wajen kashe Malika. Sanda muka zo gidan Malika, mun tadda ta kwance cikin jini, numfashinta yana gab da barin gangar jikinta. Sai ya dukar da kanshi yana duban Yusuf. Yusuf bai karasa kan gawar Malika ba, sai ya tsaya daga baya don kar ta nuna shi da hannunta. Har sai da Malika ta cika kafin Yusuf ya ƙaraso kanta. Ya ɗago yana duban su DIG kafin ya ci gaba da faɗin sa, bayan binciken da na yi a daren jiya, a safiyar yau sai na yi tunanin komawa wancan asibitin domin na binciki security da alhakin kula da na'urar ke wuyansa. Na ji wane ne ya sa shi ɓoye wannan bidiyon da muke nema daga farko. Na nuna mishi hoton Malika, na tambaye shi ko ita ce ta rufe bakin shi da kuɗi, amma sai ya girgiza min kai ya ce ba ita ba ce. Daga nan na soma tunanin zargina ka iya zama daidai, sai na nuna masa hotunan sauran abokan aikina. A daidai hoton Yusuf ya tsaya yana kuma kallo, kafin ya nuna shi ya ce shi ne mutumin da ya siye shi. Ya nemi izini sannan ya nufi ƙofa ya tura wani polis ya ce a taho mai da security nan. Da tsananin mamaki Yusuf ke dubansa, dan bai yi tsammanin Mu'azzam zai iya kamo shi haka ba. Mu'azzam ya nuni da mutumin wanda kansa ke duke, ya ce wannan shine security da Yusuf ya saya da kuɗi ya rufe bakinsa dan kar ya fitar da CCTV footage ɗin asibitin inda na gudanar da binciken DNA test a can. Abun mamaki, na tura Yusuf ya gudanar min da bincike a wannan asibitin domin mu kuɓutar da abokin aikin mu Asad. Ba tare da na san cewa babban bera na tura ya kamo karamar bera ba, ko da ya je sai ya buga wasansa, ya ƙara shi yana sakin murmushi. Yusuf ya kife kansa kurum a ƙasa, don tuni mutumin ya kuma nuna Yusuf a matsayin wanda ya siya bakinsa da kuɗi. Bayan security ya gama bada statement ɗinsa, Mu'azzam ya wa ɗan sandan da ya shigo da shi alama ya fita da shi. Ɗan sandan ya jinjina kai yana mai furta yassa, lokaci guda janye security suka fice. Mamaki da tsoron mutanen duniya ya kuma kama Asad, yayin da Chief ke tarba idanu, tsoron Mu'azzam fal zuciyarsa. Ganin ya kama duka yaransa, Yusuf da Malika. Wanda ita kanta Malika bata san Yusuf ɗin yaron Chief bane har sai ran da za ta bar duniya. Idan kuwa Mu'azzam zai iya kamo Yusuf haka, tabbas ya kusancin masa kenan. Ji yayi kamar ya cire kakin da ke jikinsa ya jifa da shi, saboda tararin zafin da ke kuma fito masa daga can ƙasa. Tafin DIG ne ya dawo da hankalin Chief. DIG da sauran 'yan sanda suka miƙe suna tafa Inspector Gamji bisa wannan ƙoƙari da ya yi na kamo mai cin amanar aikin 'yan sanda da kuma ƙasa. DIG yana tafa yake faɗin da kyau, Gamji mazan fama, sannu da aiki Inspector Gamji. Ai Chief Martin ya soma tafawa don kar a zarge shi. Yana yi yana washe baki yana faɗin wannan ba ci gaban Mu'azzam bane kawai, ci gaban tim ɗinsu ne baki ɗaya, tunda shine ragamar kes ɗin ke hannunsa. Mu'azzam sai kallon Chief yake cikin zuciyarsa yana ayyana cewa saura kai Chief Jaja, sannan a hankali za mu iso kanka, babban ɓeran ɓeraye. Bayan mun gama da makarabanka za mu iso kanka ne da izinin Allah, ɓeran banza, sai na cafko wuyanka insha Allahu kafin na bar aikin ɗan sanda. Ya ƙara zancen zuciyar nasa yana mai miƙa DIG da ke ta fama miƙo masa hannu suka yi musabiha. Yana kuma masa jinjina, haɗi da tabbatar masa da samun goyon bayansa har a isa ƙarshen wannan kes ɗin. Mu'azzam ya sara masa yana mai masa godiya. Wannan nasarar mu ce gaba ɗaya NPF sa.
Duk da cewa ban kai inda kake tunanin na kai ba, amma na gode da kalaman yabo sa. Ya ƙara shi yana sara masa, dan ya san ba iyawarsa bace ko ƙwarewarsa ta kai shi ga wannan mataki. A'a, taimakon Allah ne da fawwala masa lamuransa da yayi. Amma ko ɗaya bai yarda akwai iyawarsa ko ƙwarewarsa a ciki ba. Bayan sun fito daga zauren taron, kai tsaye cell ɗin da aka tsare Yusuf a nan cikin headquarters suka nufa shi da Asad. Hannayen Mu'azzam dafa da belt ɗinsa yake duban Yusuf yana tuna tsawon lokacin da ya kwashe yana cin amanar su. Bai iya cewa komai ba saboda zafi da zuciyarsa ke masa. Ya tsani a raina masa hankali a hayince shi. Sun ɗauki Yusuf ɗaya daga cikinsu, amma daga ƙarshe ya ci amanar su. Asad ne iya furta, "Me yasa ka yi? Me yasa ka aikata?" Yusuf ya miƙe yana ƙarasowa gabansa yana murmushi. "Ni bin umarni kawai nake, ya ku abokan aiki." Ya ƙarashe murmushi akan fuskarsa. Asad ya girgiza kai ya ce, "Waye yake baka umarni? Danja ne?" Murmusawa Yusuf ya kuma yi. "Ka bar shi wanda yake tunanin yana da ƙwaƙwalwa ya tambayoyin, amma ba kai ba da mace ta yi maka wayo." Ya zuwa lokacin ran maza ya ɓaci, don ko wuyansa Mu'azzam da ke ta aika masa mugun kallo yayi ta cikin ƙarafunan cell ɗin. Ya matse shi sosai, kai ka ce zai fiddo shi ne ta cikin matse matsin ƙarfen. Ya shaƙe shi kamar mai niyya ya aika shi lahira, har sai da Asad ya ƙwaci Yusuf ɗin da kyar. Yusuf ya zube nan wajen yana fidda numfashi da kyar. Mu'azzam kan saboda ɓacin ran abin da Yusuf ya yi, kasa cewa komai yayi, sai ma ficewa da ya daga ofishin gaba ɗaya. Asad ya dubi Yusuf ya girgiza kai cike da takaicin abin da ya yi, kafin ya sa kai shi ma ya bi bayan abokinsa Mu'azzam. Sai da Chief ya tabbatar sun bar ofishin ya nufi wajen Yusuf. "Kar ka damu, za mu kula da iyalanka, kuma zan samo maka hanyar da za ka gudu daga prison. Kawai dai kar ka ba da mu, ka iya takunka, ni kuma na maka alkawarin zan maka komai." Yusuf ya tsare shi da idanu kafin ya yi murmushi da gefen baki. Ya ce, "Kana tunanin yadda Inspector Gamji ya rantsuwa sai ya kai ƙarshen case ɗin nan ba zai kai ba ne? Kana tunanin za ka iya dakatar da shi ne? Idan ni da kai ba mu taɓa ji da gani ba, Inspector Gamji ya riga ya san da zaman boss at the top. Ko in ce maka babban mu a tushe." Murmusawa Chief ya kafin ya ce, "Ya san dai abin da ya sani, amma ba zai taɓa sanin wane ne jemage ba. Yusuf, ka iya takunka, mu kuma za mu kuɓutar da kai." Yusuf ya ɗan jinjina kai yana faɗin, "Ka tabbatar ka cika alƙawarinka, domin idan ba kai ba, Chief, ka yarda da ni, ba zan faɗi ni kaɗai ba. Ni ba kamar Malika ba ne. Ka sani ina da yadda nake tafiyar da al'amurana. Zan baka mamaki idan ka zaɓi ka juya min baya." Chief ya kafe shi da idanu kafin ya saki gajeren murmushi, lokaci guda ya sa kai ya bar wajen. Yusuf ya zauna yana tunanin makomar rayuwarsa da ta ahalinsa. Haka har aka kwashe kusan sati 2 suna gudanar da bincike kan Yusuf. Duk yadda Mu'azzam ya so ya fitar da wani abu daga bakin Yusuf, abu ya ci tura. Duk irin horon da za a yi wa mai laifi don yi magana, an yi wa Yusuf, amma ya ƙi sanar da su komai. Sai ma raina masa hankali da yi, da faɗin cewar wai Danja ne boss ɗinsa. Shi ko Mu'azzam Chief yake so a kama, don ya san Chief ne babban ɓera a ofishinsu. Sai dai haka kurin ba tare da hujja ba bai da ikon kama shi. A wajen matarsa Sadiya kawai yake samun sauƙin abubuwan wajen aiki, sai ko abokin shi Asad, wanda Allah ya nufa ya tsallake tugun azalumai. A ɓangaren Sadiyar ma takan ziyarci su ummanta. Sai dai Umma ta hana ta zuwa wajensa akai-akai. A cewar ta ba burgewa ba ne a ce kullum mata aure tana gantala akan kwalta. Kamata ya ta killace kanta a gida, ba ta yi ta fita barkatai ba, hakan ba burgewa ba ne. Haka Sadiya za ta yi ta ture-turen baki, amma babu yadda ta iya. Ƙarshe ma sai Umma ta yi wa Mu'azzam ɗin magana, ta ce ya daina biye wa Sadiya, wai idan zai tafi aiki ya riƙa kawo ta gida ya aje. Ta ce ya dinga barin ta can gida, idan abokan hira take nema za a iya kawo mata su Ashiru, tunda ta kula kamar har da kaɗaici ke damun Sadiyar. Da a 'yan kwanakin nan Mu'azzam na yawan jima a wajen aiki, ga fita binciken da suke shi da Asad, wasu lokutan ma har sukan yi dare sosai. Umma ta ce da ita kowace mace haka ta yi haƙurin zama a gidan miji, ita ma ta yi hakan, tunda ta san yanayin aikin mijinta. A ɓangaren Safina da Momi kuwa, Momi sai renon cikin Safina take ba tare da Safinan ta kula ba. Sai dai yawan zazzaɓi da ciwon kai da ke damunta ya sa ta soma shakku. Sai a wannan lokacin ma take tunani, ta wuce kwanakin al'adar ta tuntuni. Kalandarta ta duba, tana mai kuma mamakin yadda abin ya canza da yawa. Anya kuwa lafiya take? Ta soma tunanin kwanaki 2 da suka shige. Ta so zuwa asibiti, amma sai Momi ta hana ta. Ta ce malaria ce kawai, ba sai ta je an mata test ba. Za ta bata anti-malaria ta sha. Ita dai cikin magagin bacci ma ta amshi maganin ta sha, don haka bata san kalan maganin da Momi ta bata ta sha ba. Anya ba za ta tafi asibiti ba kuwa? Da miƙe tana tunani. Daidai lokacin dattijuwar mai aikinsa ta shigo mata da farfesun kayan ciki da ta ce tana son ci. Duban ta Safina ta ce, "Iya."
Ni kan tambaye ki mana. Ya ta jinjina kai ta ce, ina sauraron ki. Wai don Allah, me alamomin mace mai ciki? Ya ta zaro idanu waje tana tuna kashirin da momi ta musu. Ta kasa furta komai sai girgiza kai da take. A kufule Safina ta ce, baki ji tambayar da nake miki ba ne? Daidai lokacin momi ta shigo. Ta dubi iya ta ce, tafi abinki. Kana ta mai da dubanta ga Safina. Me kike son sani? Safina ta kafe momi da idanu. Ta ce, kin sani ko momi? Kin san komai kika zaɓi ki ɓoye min. Me yasa momi? Ban fahimci me kike nufi ba. Safina ta miƙe zaune sosai tana kuma jinjina kai. Kar ki nuna biki san me nake magana akai ba momi. Kin san komai. Kin san ina ɗauke da cikin Mu'azzam, amma kika zaɓi ki shiru ki sanar da ni. Momi, kina ganin yadda nake ta faman shan wahala kan na karkato da akalar hankalinsa gare ni. Kina ganin yadda nake masifar son komawa gidan mijina, amma duk kika zaɓi ki yi biris saboda wani dalili naki. Momi, shashanci na ai bai kai inda kike tunani ba. Kina tunanin bana jin canji ne a jikina? Kina tunanin ba zan fahimci cewa ina da ciki nan kusa ba ne? Momi, abin da ban gane ba shine, kan wani dalili zaki ɓoye min wannan babban makamin da zan yi amfani da shi wajen ƙwato mijina? Haba momi, me yasa zaki min haka? Kin san sarai Mu'azzam shine rayuwata, shine cikar burina. Me yasa zaki hana ni komawa gidansa? Ta ƙarashe cikin rawan murya irin ta mai kuka. Momi ta matso kusa da ita ta kamo hannayenta cikin nata. Lallashinta ta so mai tana faɗin, ba na ƙi ki koma ba ne Safina, kuma ba na ƙi sanar da ke ba ne saboda wata manufa tawa. Shin ba kya ganin yadda nake kulawa da ke ne? Irin tarairayar da ake wa mata masu ciki shi nake miki Safina. Cikin kuka Safina ta fincike hannayenta da ke cikin na momi. Tana faɗin, ba ke kike da alhakin kula da ni da ɗan ciki na ba momi. Mijina shine zai tarere ni ya kula da ni. Na yi imani da Mu'azzam ya san cewa ina da cikin nan. Minti 30 ba zan ƙara a gidan nan ba. Haba momi, wallahi ni kin cuce ni, kin hana mana ‘yancin mu ni da ɗana wajen kasancewa da mahaifinsa. Momi ta girgiza kai. Safina, ba haka ba ne. Banda rashin wayo irin naki. Yanzu ai zai zata ƙarya kawai kike masa, babu wani ciki a tattare da ke. Zai yi tunanin so kike maida ki ɗakin ki, shi yasa kika bullo ta wannan hanyar. Kina tunanin zai yarda kina da ciki ne? Na bari cikin ya fito ne ya bayyana, kowa ya shaida, sai ki fi samun kulawar mijinki. Safina na hawaye ta girgiza kai. Haba momi, haba, yanzu fa kai ya waye. Kan wani dalili zai sa ya ki amincewa akwai gudan jininsa a cikin jikina? Bayan ga shaida ta asibiti. Momi, ya kamata Mu'azzam ya sani. Ya kamata ya san ina ɗauke da cikin ɗan shi. Kin fahimta? Ta ƙarashe tana zaro mata idanunta da ke cike da hawaye waje. Ba tare da ta jira cewar momi ba ta janyo wayar salularta ta soma dialing ɗin layin Mu'azzam. Sai dai haka ta yi ta ruri bai ɗaga ba. Ta soma ƙoƙarin tura masa saƙo kenan, momi ta kama hannayenta tana faɗin, me kike yi? A ɗan daƙile take duban momin. Text zan tura masa, ya san da zaman ɗansa a cikina. Momi ta girgiza kai ta ce, haba Safina, yanzu fa Mu'azzam a tafin hannunki yake, sai yadda kika ga damar juya shi. Yanzu lokaci ne da zaki ɗaga darajar ki a idanunsa, ba wai ki ta liƙe masa kamar wata 'yar anace ba. Ai idan kina so ya yarda ya amince ciki gare ki, ba ke ya kamata ki kira shi ba. Ni ce zan kira shi na kuma sanar da shi halin da kike ciki. Na tabbata idan ya ga kirana ba zai tsallake ba, zai ɗaga. Safina ta yi shiru tana duban momi, kafin momin ta jinjina kai a hankali, ta yi kiran mai aikinta ta ɗauko mata wayar ta a uwar ɗaki. Ana kawo wayar momi ta danna kiran Mu'azzam, yayin da Safina ta kafe ta da idanu. Mu'azzam ko na tafi akan kwalta shi da Asad, wayar momi ta kuma shigo masa bayan kiran Safina da ya ƙara ciruri bai ɗaga ba. Asad ya dube shi ya ce, wai ba za ka ɗaga kiran nan ba ne? Zai iya zama wani abu ne mai muhimmanci fa. Ba tare da ya dubi Asad ɗin ba, idanunsa da hankalinsa na ga tuƙin motar da yake, ya ce, momi ce mai kira. Na san kuma duk ba zai wuce kan fitinar Safina ba ne. Haba Mu'azzam, momi ai ta wuce kaga kiranta kai biris da ita. Ka daure ka ɗaga ka ji ko menene. Tunda har ka ga Safina ta kira, sannan ga momi na kira. Na tabbatar wani abu ne mai muhimmanci. Ko ba komai momi uwa ce, ka ɗaga wayarta don Allah. Gajeren huci ya furzar, sannan ya ɗaga wayar ba tare da ya ce ufan ba. Tunda ya san shi dai a idanun momi sarkin laifi ne. Daga ɗaya ɓangaren momi na jijjiga kamar Mu'azzam ɗin na ganin ta. Take faɗin, ka riƙe gaisuwarka, dama ba na so. Sai da ta yi fasali kafin ta ce, Mu'azzam, ka zo ka ɗauki matarka Safina, ko don ajiyar da kai a cikinta. Daga sama ya ji maganar, wanda har sai da ya kusan gwara motar da ke gabansa, don bai kula da danja ta tsaida su ba. Ɗib, ya ji momi ta katse kiran, ba tare da ta saurari abin da zai ce ba. Ya dinga nanata maganar momi a cikin kwanyarsa, yana jin kamar sautin yana amsa kowa a kunnensa. Duk maganar da Asad ke masa na cewar danja ta basa hannu bai ji ba, har sai da motocin da ke bayansa sahu-sahu suka fara danna hon. A hankali ya soma jan motar yana kuma jin maganar momi har lokacin. Lafiyarka kuwa?
Asad ya tambaya daga inda yake zaune a gefensa. Bai amsa ma Asad ba, sai canza hanya da ya ɗauki hanyar gidan Dadi. Dan dama kusa da layin suke. Asad ya zuba masa idanu, dan ya san tunda ya shiru bai amsa masa ba, to ko zai kwana yana tambayarsa ba zai taɓa bashi amsa ba. Suna isowa Asad ya dube shi kaɗan, ya ce, "Dadi fa, yana ciki ne? Na ga kusan duk motocinsa ga sunan a gida." Girgiza kai Mu'azzam ɗin ya jikinsa duk babu kuzari. "No, yana Adamawa." Asad ya gyara zamansa a cikin kujera yana faɗin, "To tunda baya na aini ba sai na shiga taya ka biko matarka ba. Da dai yana nan ne sai na shigo na taya ka. A fito lafiya." Ya faɗi yana mai tura kai cikin kujera cike da zolaya. Mu'azzam bai ce masa komai ba, sai dubansa da ya yi. Kafin ya sa kai ya nufi cikin gida. Zaune ya hango Safina a falo da kwanon fruit salad ajiye a gabanta. Aiko tana jin alamun shigowarsa ta yi saurin ture kwanon fruit salad ɗin nan, ta soma yunƙurin yin amai, kai ka ce da gaske aman ne yake taso mata. Cikin sauri ya ƙaraso falon yana ambaton sunanta. "Fina, Fina, lafiyarki? Kina buƙatar taimako?" Yana magana yana ƙoƙarin duƙawa kanta. Safina bata amsa shi ba, sai ƙoƙarin ƙwaƙulo amai take yi, tana riƙe cikinta tana kiran Momi. Ba shiri Momi ta ƙaraso tana raba tsakaninta da Ma'azam tana faɗin, "Safina, sannu ko? Cikin ne? Tashi mu je in raka ki. Mu je in raka ki ban ɗaki. Ƙoƙarta ki tashi." Kuka Safina ta fashe da shi, tana kuma narkewa. Faɗi take, "Momi, ciki na ciwo. Momi, ba zan iya tashi ba. Wayyo Momi." Ma'azami ɗan kuma matsowa kamar mai son taimakawa Safina. "Kar ka kuskura ka taɓa min ya, kauce ka bamu waje." Momi ta faɗa tana riƙo Safina. Sai ya ɗan matsa gefe kaɗan, ya zuba musu idanu har suka nufi toilet. Furzar da huci kaɗan ya yana mai daidaita tsayuwarsa. Nan da nan idanun suka sauka akan takardar da ke gefen Safina. Ya ƙarasa ya ɗauki takardar yana karantawa. Sakamakon gwajin cikin da aka yi mata ne, wanda ya daidai da lokacin da ta sha poison har aka bata gado a asibiti. Safina na da ciki har poison take sha duk saboda shi? Da wani abin ya samu ɗan fa, ko cikin ya fita gaba ɗaya. Baya fatan rashin hankalin Safina ya sa ya rasa ɗansa ko ‘yarsa da ke cikinta. Ya yi ta juya takarda yana kuma nanata a cikin zuciyarsa, wai shi Ma'azam zai yi ɗa. Allah mai iko. Sai kuma ya ji wani murmushi na bazata ya zo masa. Yana nan zaune akan kujera har su Momi da Safina suka fito. Momi na tallafa da ita. Yayin da Momi ke ririta ta kai kace akan ta aka so yin ciki. "Sannu ko? Kina buƙatar wani abin ne?" Idanunta a lamshe ta ce, "No Momi, kawai ina son in huta ne." Ta faɗi daga nan inda take kishingiɗe. Momi ta dubi Ma'azam da ya tsare Safina da idanu, har lokacin takardar na a hannunsa. "To likita ya ce dai kar a riƙa ɗaga mata hankali, don cikin nata yana kan mataki ne mai hatsari. Matuƙar tana shiga damuwa komai zai iya faruwa." Daga haka bata saurari me zai ce ba ta juya ta fice. Ma'azam bai ce komai ba, kansa na duƙe har Momi ta gama maganarta. Tana ficewa ta so daga kujerar da yake ya dawo kusa da Safina. Safina tana jin alamun dawowarsa kusa da kujerarta, tsabar kewarsa da ta yi, sai ta ji kamar ta rungumosa ta sanar da shi irin missing ɗin shi da ta yi. Amma sai ta yi ƙoƙarin riƙe kanta, saboda ta ɗauki shawarwarin Momi na nuna mata ita ce mace kuma tana da aji da matsayi. Musamman yanzu da za ta bashi abin da babu wata mace da ta taɓa bashi, wato ɗan cikinta. Muryarsa ta jiyo wanda ta jima bata ji ba, muryar da duk duniya babu muryar da take jin daɗin sauraro sama da ita. "Me yasa baki gaya min ba? Me yasa baki sanar da ni ba tuntuni?" Idanunta a lamshe har lokacin tana kishingiɗe, take faɗin, "Ka damu da ni ne? Ka damu ka sani ne? Yanzu ma ba dan ina cikin mawuyacin hali ba da babu yadda za a in bari Momi ta kira ka." Muryarta ta soma rawa irin ta mai kuka. "Ka watsar da mu ni da abin da ke ciki na. Baka damu da ka san halin da nake ciki ba. Yanzu idan aka haifo ɗan nan ya ji abin da babansa ya yi wa mamansa lokacin da nake ɗauke da cikinsa, kana tunanin yaron nan zai taɓa yafe maka ne?" Ta buɗe idanunta masu zubar da hawaye. "Kowane dare a cikin matsanancin hali nake bacci, saboda hatsarin da ke tattare da cikin da nake ɗauke da shi. Shi yasa likita ya bani hutu. Ko toilet bana iya zuwa wani lokacin sai Momi ta taimaka min. Duba ka san wannan wahala da nake sha ba. Bayan cewa ɗan nan ba nawa ne ni kaɗai ba, har da kai. Idan na haife shi har sai ka fi ni gadara da shi. Saboda ku maza haka kuke. Mace za ta ɗauki ciki na tsawon watanni 9, ta reni kayanta, ta jure duk wani wahala. Amma saboda son zuciya irin naku na maza, ku amshe yaron nan, ku raba shi da uwarsa, ya yi tashin maraici." Ta gyara zamanta ta ci gaba da faɗin, "Irin haka kake so ya faru da ɗanmu ko? Haka kake so ɗanmu ya girma iyayensa ba sa tare? Kana zaton hukuncin da ka yanke ba zai taɓa ɗanmu ba?" Tunda ta soma magana yake tattare naman goshinsa yana furzar da iska a hankali. Dagowa ya haɗi da dakatar da ita da faɗin, "Ya isa haka Safina."
A dole ta yi birki tana kallonsa da idanunta masu zubar da hawaye. Daga nan inda yake zaune ya ɗan rankwafo da hannayensa akan gwiwoyinsa yana jinjina kai. Yake faɗin, ɗana ba zai girma ba tare da iyayensa duka suna tare ba, insha Allah. Yana magana yana jinjina kai alamun tabbatarwa. Masu saurari, kenan Safina za ta koma gidan Ma'azam? To mu haɗu da ku a kashi na gaba domin jin yadda za ta kaya. Mun gode muku da jimirin saurare.